Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbatar ma Allah, Ubangijin talikai, wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Aljimada Thaniya, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 7 ko ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana sakamako game da sakamakon zalunci, wato ƙarshen azzalumai. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda shike shine maɗaukaki mai girma. Ina mai godiya gare shi akan ni'imominsa masu yawa. Ina mai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, shine mai ji game da ayyukan bayinsa da halayen bayinsa, sannan kuma mai cikakken iko ne ga zartar da dukkan abin da yake so akan bayinsa. Ina mai shaida cewa annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Shine mai ba da bushara ga waɗanda suka yi riko da igiyar Allah, suka bi tafarkin Allah zuwa aljanna, kuma shine mai gargaɗi ga waɗanda suka saba matafarkin Allah cewa akwai wata wuta da Allah musu tanadi a gobe kiyama. Allah kai tsira da amincinka ga bawanka kuma manzonka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da matansa da zuriyarsa da sahabbansa ga baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, lalle tabbas zalunci zunubi ne mai girma wanda kuma yakan kewaye mai aikata shi, yakan lalata masa rayuwa, yakan durƙusar da mai yin shi, kuma yakan canza halayen masu yin zalunci. Ni'imomi sukan gushe saboda zalunci, haka fitina da bala'i sukan sauka saboda zalunci. Allah shi kare mu. Azalumi wato yakan samu sakamakonsa tun a nan duniya, sannan kuma tare da abin da ke jiran shagobe kiyama. Kamar yadda aibin zalunci yakan shafi zuriyar mai yinsa, ba gare shi ba kaɗai, hatta zuriyarsa ma mummunan aƙiba sai ta bi zuriyarsa. Saboda kasancewar cutar da take ga zalunci da kuma girman haɗarinsa da kuma yawan, wato yawan aibubbukansa da yawan sharrinsa, Allah ta'ala ya haramta zalunci ga kansa kuma ya haramta zalunci ga bayinsa. A cikin hadisul kudusi, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku bayina, tabbas na haramta zalunci ga kaina, kuma na sanya zalunci ya zamo abin haramtawa ne tsakaninku, kada ku zalunci juna. Idan muka dibi, muka yi duba gefe ɗaya, za mu ga abin da yasa aka hana zalunci saboda a tabbatar da maslahohi da taimakekeniya da tausai tsakanin bayin Allah da kuma bayi da haƙuƙukan Allah da kuma haƙuƙukan da suke tsakanin bayi wa junansu. Wannan shine dalilin da yasa wato aka shar'anta haramta zalunci. Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana mu yi zalunci, kuma yana tsoratar da mu a cikin ayoyin Alkur'ani masu girma cewa an halakar da al'ummomin da sun ka gabata saboda sun zalunci kawunansu, don mu yi hattara kada abin da ya same su ya zo ya same mu. Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa, tabbas mun halakar da al'ummomin da suka gabace ku saboda sun yi zalunci. Mun halaka al'ummar da ta gabace ku saboda zaluncin da suka yi. Manzanninmu sun je musu da ayoyi da bayyanannun hujjoji, amma ba su kasance suna imani da abin da manzanninmu suka zo musu da shi ba.
Don haka sai muka yi musu sakamako irin wanda muka wa kangararrun mutane. Allah shi kare mu. Sannan Allah ta'ala ya ce, sannan bayan haka ku al'umman manzon Allah muka sanya ku ku kasance halifofi a bisa ban ƙasa. Ku kasance halifofi a bisa ban ƙasa bayan mun halakar da waɗancan al'umma, don mu yi dubi mu ga irin aikin da za ku yi, kuma za ku yi irin zalunci kamar da waɗancan suka yi, ko kuma ba za ku yi zalunci ba, za ku bi umarnin Allah kamar yadda Allah ta'ala ya ba da umarni. Allah madaukakin sarki yake cewa waɗancan alƙaryu mun halaka al'ummar da suka kasance cikinsu, mun halaka al'ummominsu lokacin da suka yi zalunci, sai muka sanya lokaci ga halaka wannan al'umma. Allah madaukakin sarki yake cewa da yawa muka halakar da al'ummomin da suka zalunci kawunansu. Da yawa akwai alƙaryu, manya-manyan birane da suka zama empty, mun halaka su, gidajensu sun zama ba kowa, sannan kuma riyoji da mashayarsu duk ta zamo ta ƙwahe, amma mun riga mun halakar da su. Saboda mi? Saboda sun zalunci kawunansu. Manya-manyan gidajen sama da suka tanada ga sunan sun riga an halakar da su, sun bar su, sun koma ma Allah. To kuma ku yi sauna ka abin da ya shafe su ya zo ya shafe ku. Allah madaukakin sarki yake cewa, shin bayin Allah ba za su zagaya ba a cikin duniya su samu tunani? Ba su da zukatan da za su yi tunani ne su hankalta ga abubuwan da suke gudana a cikin duniya? Sannan kuma ba su da idanu da za su yi dubi su samu su wa'aztu? Allah maɗaukakin sarki yake cewa lallai yadda al'amari yake, ba idanu ne suke makabta ba, sai dai zuciya ce take makabta, wadda take cikin ƙirji ita ce take makabta. A cikin sharhin da Ibn Hajar yake ma Sahihul Bukhari, akwai wani babi na musamman da Imam Bukhari ya sa Kitabul Mazalim. A cikin sharhinsa yake cewa shi zalunci yana da sifofi guda uku. Na farko, wanda duk ke zalunci to akwai jahilci gare shi na makomar wannan zaluncin da yake. Na biyu, yana da buƙatuwa zuwa ga yayi wannan zalunci, ba tura shi aka yi ba, shi karan kansa yake so ya aikata wannan zalunci. Na uku, yana zalunci bai faruwa sai ga wanda ya zamo yana da rauni. Wato dan ba a zaluntar mai ƙarfi, duk wanda adda ƙarfi ana zalunta sa jama'a. To don haka kamar misali, abinda azalumi yake nunawa ga waccan gaba ta uku shine, ya kai Allah, ka ce kada a yi zalunci kuma ka a zalunci masu rauni, to ni na zalunci mai rauni, don haka in akwai abin da za a iya yi ma a to a yi. Gaba da gaba yake da Allah, saboda ya yi zalunci, saboda shi a alama abin da zalumi yake nunawa, nuna ya yi hito na fito da Allah, domin bai iya zuwa ya zalunci mai ƙarfi ko yana zalunta sa, shi mai ƙarfi yana iya isan makansa, amma shi wannan mai rauni bai iya isan makansa. Da haka zalunci babban al'amari ne, Allah ya kare mu. Allah ya sauƙaƙa mu ga al'umma ta musulmi cewa ba zai halakar da mu ba saboda laifuffuka manya-manya da muke aikatawa. Halaka ta gaba ɗaya ba a yi, amma akwai halaka ta musamman da ake aikuwa. Alloba tana ciki, fitintunu suna ciki, gobara tana ciki, wasu nau'ukan abubuwa waɗanda suke kassara al'umma Allah yana aiko su. Saboda mi? Saboda Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya tsawatar da wagga al'umma. Wannan halaka wadda Allah yake turowa takan shafi sashe daga cikin musulmi, saboda wasu sashen su su samu wato izna, Su razana su bar aikata waɗannan ayyuka da suke aikatawa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ku ji tsoron wata fitina wadda wannan fitina ba ta kaɗaituwa ga waɗanda suka jawo ta su kaɗai. Don haka ku sani Allah Maɗaukakin Sarki mai tsananin azaba ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana da tsananin azaba, ku ji tsoronsa. Saboda haka bayin Allah, zalunci ba abu ne mai kyau ba. Za mu zo ga ainihi lubbul maudu yanzu. Ya ku bayin Allah, asalin zalunci shine ɗora abu inda bai kamata ba. Amma a shari'a abin da ake nihi da zalunci shine saba ma umarnin Allah ta huskar barinsa. Allah ya ce a yi abu sai a bari, ba a yi ba. Da kuma wato saba ma hanin Allah inda ya ce a bari sai a ƙi bari a aikata. Wanda ya yi abin da an ka ce amma ya ƙi barin abin da an ka hana shi, ya yi zalunci. Wanda ya bar abin da an ka hana shi ya yi abin da ba a umarce shi ba, ko kuma ya bar abin da aka umarce shi bai yi ba, amma kuma hanin da aka hana shi ya hannu, shi ma ya yi zalunci. Dole sai an haɗa biyun gaba ɗaya. Ya zamo ka yi abin da an ka ce, ka kuma bar abin da shari'a ta ce. Wannan shi ne ka kuɓuta daga zalunci. Babu abin da yake ɓoyuwa ga Allah, ya ku bayin Allah. Allah bai kasance marabkani ba ga abin da bayi suke aikatawa. Zalunci, bayin Allah, yakan zamo nau'ukansa, yakan zamo ta huskar iya mahaifa waɗanda suka tozartar da haƙuƙukan da Allah ya ɗora musu ga ‘ya'yansu, akan ‘ya'yansu. Uba ya ƙi ba yaro tarbiyya wanda ya kamata, ya wayi gari cikin al'umma ya zama bala'i ga al'umma, wannan ya yi zalunci. Uba ya kasance yana kallo ‘ya'yan shi za su tashi da miyagun ɗabi'u waɗanda za su lalata al'umma, kuma yana gani ya ƙyale su, wannan ya yi zalunci. Yin ko oho game da 'ya'ya, kai ba ruwanka, baka san inda suka kwana ba, ba su ka san abokaninsu ba, shi ma wani nau'i ne na zalunci. Akwai buƙatar mu dawo mu gyara, mu gan cewa ya za wannan amanar da Allah ya ba mu ta 'ya'ya, ya za mu saukar da ita gaban Allah. Bayin Allah, akwai daga cikin nau'in zalunci, wato zaluntar waɗanda ka sa aiki, mu'amala tsakanin wanda ya sa aiki da waɗanda aka sa aiki, leburori. Wannan wani nau'in zalunci ne, wato da aka shiryawa ta huskar hitowa da wasu dabaru iri-iri domin nakasa ma ma'abuta albashi albashinsu, domin sa su su ci bashi, su zamo wato gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare cikin bashi. Wani nau'i ne na zalunci. Sannan kuma akwai daga nau'in zalunci fitowa da wasu hanyoyin da za a rinka cire ma ma'aikata albashi, a rinka gugutsure musu albashinsu. Mun san abin da yake faruwa. Haka kawai gwamnati take shirya verification. Wannan verification ɗin in aka ƙare shi, wasu ne ake tawa tanadi. Daga ƙarshe a hana ma mutane wasu albashinsu, waɗanda kuma sun cancanci wannan albashin. Wannan nau'i ne na zalunci. Sannan kuma akwai daga cikin nau'ukan zalunci, wato zaluncin da shugabanni suke wa mabiyansu, talakawansu. Shugaba ya ta batun talakawa, Ya karɓi mulki akan zai kare dukiya al'umma, zai kare rayuwa al'umma, zai kare wato mutuncin al'umma, zai kare addinin al'umma. A wayi gari babu ko ɗaya. Wannan nau'i ne na zalunci. Haka ne, zalunci ne mutum ya amfani da mukaminsa, ya amfani da mukaminsa ko ya amfani da wani aikin shi ya gallaza mu wani don shi mori wani, don shi biya buƙatar shi. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci. A kowane irin mataki mutum ya samu kansa, amfani da aikin da Allah ya bashi don ya matsanta ma wani, shi ma nau'i ne na zalunci. Ya ku bayin Allah, akwai daga ciki nau'in zalunci, akwai daga cikin nau'in zalunci wanda yake kuma shine babban zalunci babba, wanda Lukman yake wa ɗan uwansa, yake wa ɗansa, wato ainihi yake masa gargaɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari game da Lukman, yake cewa a lokacin da Lukman yake ce ma ɗansa, ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah, lalle shirka da Allah babban zalunci ne. Yana daga cikin nau'in zalunci mai girma shirka da Allah. Yau waɗannan abubuwan da aka magana na shirka da Allah, ba ma magana waɗanda suka ware kansu a matsayinsu na kafirai ba, hata waɗanda suke ikirari da cewa su musulmai ne, sun waye gari saboda neman abin duniya suna barin Allah su yi riko da kafirci. Wannan nau'i ne na zalunci. Bayin Allah, sabon Allah ya yawaita. Yau mutane na ɗaukar sabon Allah ba laifi ba, yayin da kwarkwada kwarkwada in muka duba yau, abubuwan da da can ake gudanar su a ɓoye yanzu suna bayyana. An wayi gari nau'ukan fasadi ya bayyana bisa ban ƙasa. Shaye-shaye gashi nan ana yi ga hili, mutane ba su damuwa, ba su ma ji a rayuwarsu cewa an saba ma Allah ba. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci. Mutane na ganin cewa idan waɗannan abubuwa suka faru, mu koma ga Allah mu yi addu'a. Lalle addu'a makami ce kuma ana buƙatar ta, amma akwai buƙatar gyara. Dole ne sai mun gyara. Akwai masu amfani da damammakinsu da yawa suna sabon Allah kuma an sani. Nan satin da ya gabata an tara jama'a ana magana a yi addu'a. Addu'a na da kyau, amma ya kamata mu sani cewa akwai buƙatar mu tashi tsaye, mu yi ƙoƙari da ni da kai a cikin matakin anguwa. Kada ka ɗauki aya cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kada ka ɗauke ta cewa eh, ai abuna ban iya shi, to ka ɗauko kuma fattaqullaha mastata'tum. Baka iya hanawa, amma gidanka baka iya hanawa, a unguwarka baka iya yunkuri. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, amma fa dhalika ad'aful iman. To kada ka zamo cikin ad'aful iman. Yanzu ko ad'aful iman din ma yanzu in an kalisa fa kaɗan ne ake samu waɗanda ka gani ana sabon Allah su ji cewa rayuwarsu ta ɓaci. Idan malamai suna wato fitowa ga hili su waɗa mu al'umma gaskiya cewa saƙon Allah ya yawaita, a dawo a gyara tukuna. In aka gyara, to sai a dawo a roƙi Allah sai shi karɓa. Mutum guda in ya zamo na Allah ne, sai ya roƙi Allah, duk duniya ga sai a zauna lafiya. Ita batun wai Sakkwato ko kuma Najeriya misali da a ci kaman cokali, a'a, mutum ɗaya zai ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai Allah ta'ala shi karɓi addu'a ce, saboda kasancewarsa wato bawan Allah ne na gaskiya. Saboda haka bayan Allah, dole ne mu tashi tsaye mu gaya ma al'umma gaskiya, ba ɓoye-ɓoye a ce abubuwa sun zo sun faru, bari mu taho mu yi ta addu'a. Amma wani irin mataki muka ɗauka?
A matakin anguwarku ka san ana shaye-shaye, ka san ana sabon Allah. Wace irin gudunmuwa ka taɓa basuwa don ka hana wanga sabon Allah? Wace irin gudunmuwa ka taɓa basuwa don yaran al'umma su ci gaba? Yaran ka ɗai an naka haka son al'umma ta gyaru? Ɗiyanka ɗiyan su a ɗiyanka, ɗiyan al'umma ba ɗiya ba ne. Cutar da ka shahu al'umma ba cutar ka ba ce, cutar da ta shafi gidanka ita ɗai ita a cuta. Himmarka shine yaran gidanka su ƙoshi, su ci abinci, su samu walwala. Amma yaran makwabta, yaran anguwa, don sun taɓa, don sun samu wato ainihi sun ji yunwa, sun zama cikin fatara, ba damuwar ka ta ba. To ya za a yi Allah shi taimake ga al'umma? Wata rana an taru ana roƙon ruwa, wani babban malami ya tashi na gaya ma shugabanni, ya ce wanga roƙon ruwan da kuke, Allah bai ba ku ruwa, saboda Allah bai jin tsoron ku. Ya ce amma ku je ku gyara, ku dubi waɗanga abubuwa. Ya cika ya ta kawo mutane bayani. An ce ranar nan da aka dawo kuma aka bi umarnin abin da ya wato ainihin umarnin mallan da ya ba da shawarar nan, ya yi wa'azi, aka ɗauki nasiharsa. An ce da aka ɗora ruwa, sai da aka samu sati guda ana ruwa. To kun ga wannan haka ake so mu dawo mu duba mutane. Wanga yana ikirarin musulmi na, amma kuma bai da tausayi ga al'ummar musulmi. In kasuwanci yake, yana ƙoƙari ya gallaza wace irin hanya za a bi musulmi ya matsu yana buƙata don shi shi samu naira. To kada mu manta, manzo Allah ya gaya muna kowace al'umma tana da fitina, amma fitina waga al'umma ita ce mi jama'a? Dukiya. Wallahi kada mu manta, kuɗin nan da kaka tsananta ma talaka, in ka ƙi bin shawara, wata rana wallahi baka kwana gidanka lahiya lau, sai sun zo sun hallaka ka, sun kwashe kuɗin nan. A yi marus da su mutu yunwa ta kashe su, gwamma su mutu wurin kashe ka can, in kai ka kashe su, in su su kashe ka. Ta saboda haka mu yi ƙoƙari mu ji tausayin al'umma, mu dawo mu tafarki. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah subhanahu ta'ala ya zauna muna da wannan ƙasa lafiya. Wannan 'yan ta'adda da suke damun al'umma, Allah kai muna maganin su. Duk wanda adda hannu a cikin wannan ta'addanci, muna roƙon Allah, Allah ta'ala, in kana nufin shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi. In baka nufin shiryar da shi, Allah kai muna maganin su. Allah ka fi mu ƙarfi, kana ganin su, kai kake da buwaya, su ba su da buwaya. Allah kai muna maganin su, kamar da kai ma mutanen Fir'auna maganin, mutanen Annabi Musa maganin Fir'auna, Allah kai muna maganin waɗannan 'yan ta'adda. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.